Yi magana ne akan fir'aunan da ya zo Kano da Hamanan da ya zo daga Yobe, watan mahaukacin mawaƙi da abokinsa mai maganin zub da ciki.
Gaskiya ne.
Ina magana ne akan Rara, ya san mu, mun san shi, mun san me suka kulla, mun san me suka kirawo da wannan ƙungiyar sasu ta Triple R, wanda suka kirawo matasansu suka ce a je a zagi sanata. Daga ranar da suka ba da umarni, ranar aka kawo mana saƙon ga umarnin da suka bada a guru. Za mu bi dalla-dalla, ba za mu kai kan wanda ya ba da umarnin ba, yaran da kansu za su kai su faɗa. Mun san wa ya ba da umarnin ya ce a je a yi zagin da irin zagin da za a yi gabaki ɗaya. Ni ban taɓa ganin gari ba irin Kano ba. A Kano za ka zo a wulaƙance, ka zo ka yi arziki, ka koma kana zagin darajajin mutane wanda suka fi kowa daraja a Najeriya. Mutumin nan ba wanda bai zaga a jihar Kano mai daraja da mutunci ba. Mutumin nan ba cin mutuncin da bai wa shugabanninmu ba, wanda idan ka tankaɗe ka rairaye a siyasa, zai wuya ka samu mutane 'yan siyasa masu daraja irin na jihar Kano. Mai girma DSP, ko ya haƙura? Jama'a, ku kun haƙura? Kun haƙura? To daman sun ce in an fasa sun fasa, to in ma sun fasa, mu ba mu fasawa. A gabanmu suka dinga yin bidiyo, gashi za su je wajen babansu mai girma sanata.
To Dauda, bara mu gaya ma gaskiya, ba iya wannan soyayya ake nuna wa iyaye ba. Wannan soyayya tana da amfani, eh, ka ci gaba da nuna wa iyaye wannan soyayya. Amma fa akwai soyayya ta biyu wadda ake nuna musu. Wace soyayya ce? Kar ka ja musu zagi. Kullun ta Allah sai ka jawo mahaifiyarka zagi. Kullun kullun, na rantse maka, a mutanen da muke da su a arewacin Najeriya, kaso 100 kaso 5 ne suke son ka. Su ɗin ma saboda suna karuwa da kai ne suke son ka. Amma a gida, a majalisa, a media, a ina ne, ko a ina zagin ka ake, a comment, a menene, a menene, a zage ka, a zage mahaifiyarka. Duk abin da zan samu in har za a dinga min irin wannan zagin, na haƙura da shi. In har za a dinga ciwo mahaifiya ta mutunci, na haƙura da wannan abin. Saboda haka shawara ta, in ka nuna mata wannan soyayyar ta zahiri, sannan kuma kar ka sake ka dinga ja mata zagi. A zo ana zagin ta, ana akwai wani editing da na ga ana yi mata, wai a sa wai abin wai shaye shaye kaza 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 kaza. Ba dan komai, saboda kai ma ka ci mutuncin mahaifin wani, ka ce wai yayi shaye shaye, yayi kaza, yayi kaza. Kaga waye ya ja? Kai ne ka jawo. Inda baka yi ba, ba za a yi ba. Saboda haka mu ne masu gaya maka gaskiya, saboda mu ba tsoron ka muke ji ba, kuma ba abin da kake ba mu. Dole in gaskiya ta zo sai mun gaya ma, ba yadda za ka yi da mu. Sannan kuma a ƙarshe ina ƙara tuna muku, Maulidi ya zo. Wayanda suke so su zo studio mu za su buga waƙa, ga number studio mu nan, 07013253425. Kuma mun yi sauƙin Maulidi. In dai ne bidiyo sai na ƙara gaya muku, mun yi sauƙin Maulidi.
Idan ka ɗauki Rarara, sai da ba aka saci mahaifiyarsa shekarar ta wuce. An saci mahaifiyarsa, kuma kidnapping aka, kuma sai da aka an sai da aka ba da kuɗi. Amma Rararan nan, a lokacin da ɗan jihar su, ɗan garinsu, Janaral Rabe, yake a hannun 'yan bindiga a cikin daji, yake a cikin ƙasƙanci, a lokacin Rarara ya tara 'yan Kannywood suka tafi Abuja don mi? Don su yaba ma gwamnati.
Murnar demokuraɗiyya.
Eh, a maganar demokradiyya. Amma lokacin nan ɗan uwansa, ɗan jiharsa, ɗan garinsu, wanda ya bauta ma ƙasa shekara 35, yana ina? Yana 'yan ta'adda. Kai yanzu ka kalli irin wannan abun, ka ce mai yin wannan abun Eh, ka ce wannan abun, mai yin wannan abun yana da kishi na jinsinsa, ko kishi na jiharsa, ko kishi da mutanensa.
Abokan zaman mu.
In ka diba saɓaninsa Davido, mutumin kudu ne. Ƙwallon duniya da aka fara yi, yana cikin wanda aka zaɓa cewa ya je ya baje koli a ran da za a buɗe wasan cin ƙwallon duniya. Davido da ya hau, me yayi? Waƙa ya ta game da 'yan makarantar da aka sace daga Oyo. Suka sanya irin uniform ɗin 'yan makarantar nan. Yake gaya ma duniya cewa akwai yara ƙanana a hannun 'yan ta'adda.
A Najeriya.
A Najeriya ana kashe-kashe, a Najeriya ana zuba da jini a Najeriya. Yanzu ko ba ka son Davido, yanzu inda za ka ɗora Rarara, ka ɗora Davido, ka ce wannan ga akwatin Rarara na ƙuri'a, ga akwatin Davido na ƙuri'a, ni dai Davido zan je hama, ni ina mahadi wallahi. Saboda mi?
Na ga nauyin Rarara, kuma na ga nauyi na Davido. Na ɗora su akan rariya, na taku, na tankaɗe, na tankaɗe Davido na akan rariya, na tankaɗe, na tankaɗe, Rarara faɗa a cikin rariya, a ƙasa rariya.
Zuru.
Babu wani son zuciya. Yau da Davido zai fito, Davido ba ruwa na maganin wai Krista ne wannan. In dai wannan shine musulunci, to gwamma in zaɓi Davido din zaɓe shi wallahi.
Kuma na taɓa ji an ce mu ɗin nan 'yan fim ɗin nan da kake ji da gani, tafiyar mu ɗaya da malamai.
Malamai?
Eh, mu muna practically ne ai.
Malamai waɗanne iri kenan?
A'a, ni da ba sai na gaya maka wata magana ba.
Shikenan.
An gawan dariya da yawa ne.
An ce kuna faɗakarwa, faɗakarwa, kuma kana tunanin kamar ana daidaita sahunku da malamai.
A'a.
A wurin faɗakarwa.
Musa. A'a, dakata. Dan jarida, dakata. Shi malami zai tsaya a matsayin shi na malami mai faɗakarwa, ya fito ya yi bayani dalla-dalla yadda al'umma za su fuskanta. Ka san da wannan?
Na san da wannan.
Shi kuma ɗan fim fitowa yake practically, halayyar wasu ce ake ɗora ka a kai domin a nusantar da al'umma abu kaza da suke ba mai kyau ba ne, abu kaza mai kyau shine mai kyau. Kuma zaka ga ko da halayyar wani aka ɗauko, zaka ga ƙarshe ana nuna mai wannan halin ga yadda ta kaya masa ƙarshen rayuwarsa.
Ko za ka iya ba mu misali?
Yanzu misali a fim ɗin Daɗin Kowa. A ɗan ta'adda na fito. Da na fito ɗan ta'adda, ina kwashe mutane ana kai min jeji, ina ƙidaya miliyoyin da za a ban ana bayarwa. Ƙarshe 'yan ma'aikata suka yi nasarar kama mu. Suka kashe na kashewa, suka kama na kamawa. To kaga an nuna farkon, kuma ƙarshen an nuna kai da kake ɗan ta'addan ga rayuwarka yadda ta kasance a ɓalɓalce, a lalace, kuma a duniya baka girba, baka samu abin arziki ba, lahiran ma ba samu za ka yi ba. To halayyar wasu ce wanda ake ɗora maka. Kaga mu za a iya cewa ya tafiyar mu ɗaya da malamai, saboda mu practically muke magana, mu muke abun in bidiyo, saboda halayyar wasu ce ake ɗora mu a kai domin mutane su hankalta hali kaza mai kyau ne, hali kaza mara kyau ne.
Lokacin da ka shiga masana'antar Kannywood, yaya aka yi ka tsinci kanka a ciki? Ma'ana, hanya aka yi maka ka shigo, ko kuma a'a, menene a ciki a ɗaure? Kunce mana.
A lokacin da nake son harkar fim ɗina, na je na samu iyayena lokacin ina firamare ne ma. Ka gane? Lokacin da ina firamare ina sha'awar abin, ni ɗan fim, ko ɗan fim na gani ya zo wucewa ta unguwarmu, to insha Allah in na dinga bin bayan ka kawai, ina kallon ka, ina kallon ka, har sai na ga kawo abin hawa zan juyo in dawo gida.
Soyayya.
Saboda son fim kuma da soyayyar yan fim ɗin. Ka gane? Na samu mahaifina na gaya masa, na samu mamana na gaya masa, ba mamana ta ban goyon baya 100% ta ce in gama karatu na, in Allah ya yi sana'a ta ce, Allah ya tabbatar da alkhairi. Kuma a lokacin ko ka ga yawancin jarabawar Hausa in za a yi, akan tambaye ka in ka gama karatu me ka fi so ka zama. Sakandare da firamare gaba ɗaya ni na dinga handling na ɓangaren drama in za a yi a makaranta.
Me yasa yawancin ku duk wanda aka yi wa tambaya ya aka yi tsinci kansa a Kannywood ko kuma fagen shirya wasanni na kwaikwayo, sai ya ce daga makaranta drama?
Eh to, daga makarantar ne ai, ka san kuma ana irin wannan abubuwan a makaranta. Ana yi. Za a tambaye ka a ce in ka gama karatu wannan abu, wanne mataki kake so ka zama, ko kuma wanne abu mai kake so ka zama a rayuwa in ka gama karatu. To aka suka yi na'am, na ci gaba da karatu na, sannan kuma lokacin da aka yi min hanya, ba hanya aka min ba.
To ya aka yi ka shigo Kannywood?
Lokacin da na shigo harkar fim, asali wata irin unguwar mu ce.
Sunan?
Na ga ta waya da wani jarumi. To a gidansa nake, ta shiga ban ɗaki, sai tana shiga na ɗau lambar jarumin nan. Suna na wane wane, muka gaisa. Na ce ina son sha'awar harkar fim. Sai ya ce na san Zoo Road, na ce na sani. Ka san saman ofis ɗin Rarara? Na ce na sani. To a nan ake ɗaukar mutane in za su shiga fim, sannan ko kuma ka je CTV.
To fa.
To baka san kowa ba, ai Allah mai kowa mai kuma in ya nufa za ka yi, ko ana muzuru ana shaho, ko ana so ko ba a so, ko an shirya ko ba a shirya ba, in Allah ya nufa za ka yi, billahi azimu sai ka yi. Rabo ko na duka ne, inda rabon za ka ci shi, Allah sai ka ci.
A kai dai zaka ci.
A'a, ai Hausa ce, ai karin magana.
Na fahimta. Yawwa.
Wallahi in gaya maka, na dinga abin, na dinga abin, na dinga abin, da kaɗan da kaɗan da kaɗan da kaɗan da kaɗan.
Eh, ina jin ka.
Ai a lokacin Allah ya nufa kai ne kawai sai dai a barka.
A barka kawai, a barka sai ta Allah ta yi. Wallahi kwatsam kuma ina da wa ɗan uwa, producer ne, director ne, mai kamfanin Hali Dubu, Usman Adam. Lokacin da ƙarancin shekaru bai ja ni ba, amma daga lokacin da ya buɗe ido ya ganna a fim, sai ya ce, "Ahmad, zo a yi tafiyan nan tare."
Ya gano cewar zai ƙaru da kai.
Eh, tunda shi kansa na nema lokacin ba labari. Na ga muka ina firamare, akwai ƙarancin shekaru lokacin, duk shekarun na nawa. Amma da Allah ya nufa ya ganni a wani fim da aka fara sa ni a ciki, su ma mata ne, wanda muka yi a Sabon Gari, Sadiq Sani Sadiq, Rahama Sadau, Ado Gwanja, Ladidi Tibals, wanda muka yi a Sabon Gari, su ma mata ne. Shine fim ɗina na biyu wanda muka yi.
Ya sunan fim ɗin?